Gidan Uncle, littafi na 11. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaici daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Gidan Uncle, littafi na 11, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 10, muka dakata daidai inda oke za ta je sauran kirakiya. Jan hannunta yayi har gurin motar sai ya shiga, sai da ya tabbatar ta tabbatar yayi ma motar ki, sannan ta ce, "Allah ya isa na, mugu azzalumi kawai, kuma wallahi ina nan akan bakana sai na ga bayan shegiyar yarinyar nan." Tana faɗin haka ta juya da gudu da shige falo, ta faɗa saman kujera tana kuka. A littafin da ya gabata a wurin muka dakata. Marubucin labarin Ummu Hairat ce, wanda kuka fi sani da Fauziya ta siyo Umar. A to ita ce ta rubuta muku shi, wanda ni Sadiq Namiji 1, Abubakar Sadiq S Namiji 1, nake karanta muku shi, mai tashar Sadiq Namiji 1 Official. A in kina son kasancewa da ni a kullum da koyaushe, ki danna min subscribe kuma ki danna ƙararrawar sanarwa. Sannan ni kuma daga guri na alfarman da zan so shine ki min sharing domin a daɗo a yawa a wurin. To a littafin da gabata kun ji inda muka dakata, sai mu wuce kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. To, saƙon marubuciyar: idan har kin san zaki zage ta, kada ki karanta mata book ɗinta, ba ta buƙatar wa'azin kowace mace. Sannan ba ta buƙatar ki bi ta fishi ki ce zaki faɗa mata Allah, tunda ba a gidanku yake ba, balle ki ce kin fi shi, kin fi ta sanin sa. To, ga wani hadisi da ta kawo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taɓewa daga fala sun tabbata ga wanda yake kau da idansa daga laifinsa, yake hango na waninsa. Saboda haka ki kawar da wutar gabanki kawai, ba tare da kin yi ƙoƙarin kawar da wutan gaban wani ba. To, Allah Ubangiji ya sanya mu yi daidai. Abubuwan da muke ba daidai ba kuma Allah ka gafarta mana, mu bayinka ne. Sannan idan ka ga mutum yana aikata mummuna, ka taya shi da addu'a, saboda baka ga ƙarfin ka aikata ba. Haka nan in ka ga yana aikata mai kyau, yi farin ciki, kuma a nan ma kai addu'a Allah ya shirya da wanda baya yin da kyau. To, sanin daidai sai Allah. Allah Ubangiji ka kare mu da kariyarka kuma ka ba mu nasara. Wannan kenan. Murmushi yayi ya ja mota ya fita kai tsaye gidan Umaima ya nufa da yake kusa ne da gurin aikinsa. Tana ɗakinta a kwance tana bacci, ba ta ji ba ma ya jima yana kallon ta, yana jin wani mugun feeling ɗinta yana taso masa. Kwance take ta yi ɗaiɗai, daga ita sai bra and panties. Blanket ta jefar da shi gefe don daga ita da yadda kuka kalla. Kun dai gane dai, kun san mata suna bacci ko? Eh mana, sai ku kalli kuɗin an waye gari kawai an shi yasa ake son ku dinga kwana da gajerun wanduna takwas. Cikin san ɗaya rinka matsawa har ya isa gadon, ya haye, ya ɗora hannuwansa saman box ɗinta yana cakuɗawa tare da hura mata iska hancin da ta yi firgigi, ta buɗe idonta ta sauke su a kansa. Ajiyar zuciya ta yi, ta janye hannuwansa tana miƙa, ya yi saurin zame bread ɗin, ya ɗora bakinsa ya cije leɓɓanta kaɗan tare da riƙe kansa, ta ce, "Woyu uncle, don Allah ka bari." Sake ba da ƙaiminsa wajen tsotsar bread ɗin ya yi, ya kai hannuwansa saman pan ɗinta yana shafawa. Ta ture shi da sauri, ta shige banɗaki ta kulle ta fara wankanta. Murmushi ya yi, miƙe ya shiga kicin ɗin saboda yunwar da yake ji. Tuwon shinkafar da ta ji ta yi jiya da miyar ɗanyen zogale ya ɗauko a firij ya ɗora a wuta ya ɗumama, ya ɗauko man shanu da yajin daddawa ya sake juyewa, ya sanya ti da ya ɗora mata, ya ɗauka ya ɗora a dining. Zama ya fara cin tuwon da sauri sauri. Fitowa ta yi ta shirya cikin wasu riga da suke na jeans, ta yi kyau sosai. Yana kallon ta yana cin tuwon har yana ƙona baki. Dariya ta yi masa, ta matsa kusa da shi, ta yi kissing ɗin goshinsa, ta ce, "Morning, lovely husband." Murmushi ya kamo ta ya zaunar da ita a cinyarsa, ya kamo bakinta ya ɗura mata tuwon da ke bakinsa. Zaro ido ta yi, shi ma ya yi dariya ya ce, "Kin ga ai na rama ko?" Turo baki ta yi da dariya ya sake ɗauko ta ya zaunar da ita ya ce, "Kin yi min rowar kanki, kin gudu kin bar ni. Zan ƙyale ki ne saboda ina sauri, na makara ofis, amma za mu haɗu gobe yarinya." Yana faɗa mata hakan ya yi mata sallama ya fice. Ta yi murmushi ta ci gaba da cin abinci. Sai da ta gama ta gyara gidan, ta koma ta kwanta tana karanta book ɗin Ƙofa ɗan bautar mata na Halimatu Sa'adiya Muhammad Salima. Wai ta ce ta yi ring, ta kashe datar ta ɗaga wayar. Muryar Sa'ud ta ji, ta yi murmushi ta ce, "Kamar kin san ina son ganin ki, ki zo da Allah ki karɓi kuɗin, dan Allah ki kai wa mama ta siyo min abun nan. Allah Uncle Amir babu sauƙi fa, idan na sake nima zan zama sauri." Dariya Sa'ud ta yi ta ce, "A'a, mata fa sun ji maza masu kwana duty ko Dariya ta yi, suka yi sallama akan za ta zo idan saurayinta ya zo sai su taho tare. Sai yamma ta zo, bata wani zauna ba ta tafi. Ita kuma ta shiga kicin ta dafa Indomie ɗinta da ta wadatu da naman kaza da kayan lambu, ta ɗora a dining table. Shiga bathroom domin ta yi wanka ta yi. Ai bata san ya shigo ba, yana zuwa ya shiga ya tarar tana wanka. Dama ko yunwa yake ji, ya zuba abinci da yake ta zuba kamshi, ya ci ya ƙoshi, ya rage mata kaɗan, ya sha lemunsa, ya koma falo ya yi kwanciyarsa. Fitowa ta yi tana gyaran agogonta, ta wuce ta nufi dining ɗin, ta zauna, ta janyo warmer ɗin da ta zubo abinci, ta buɗe, ta ga saura kaɗan. Tsoro ne ya kama ta, ta miƙe da sauri tana cewa, "Wayyo Allah na, waye ya cinye min abinci na?" Dube dube ta fara yi. Ya zagayo ta bayanta da sauri ya rungume ta. Ta ɗago kanta ta gan shi, ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Amma wallahi uncle, ka bani tsoro." Murmushi ya ce, "Sorry, bari na ɗora miki wani abincin ko?" Rike hannuwansa ta yi ta ce, "A'a, ni ya ishe ni ma wannan ɗin, kawai ka zo ka cinye min abinci na. Kawai ka zo ka cinye min abinci na bayan matarka tana can ta girka maka mai daɗi." Murmushi ya ce, "Saura mai abincin zan cinye yanzu tun da na cinye abincin." Ja ta yi da baya ta sauri sauri ta ce, "Kai haƙuri, ni dai ni Allah Allah ya sa ma na fara period yau, ai dama lokaci yayi." Jiyo da ita yi da sauri, ya zuba idonsa cikin nata, ya lumshe nasa tare da ɗora lips ɗinsa saman nata, ya fara tsotsa, sai da ya tsotse kaf jan bakin. "Kin san irin mijin ɗin mijinki, daɗin abin kenan. Duk yadda zaki kin sani dole ni dai Allah ma ya sani ina da lalura, idan ta tashi ko a san yadda za a yi a sama min sauƙi ko na nema da kaina, in ba haka ba kuma tam." Koma ta yi ta zauna ta fara cin abincin tana kallon sa. Miƙa ya zo ya zauna kusa da ita, ya zuba ma breast ɗinta ido, yana dunkule hannuwa, ji yake kamar nononta ne a hannunsa. Ya tsane fuska ta ita ce, "Allah, tun safe kaina ke ce uncle." Murmushi yayi ya lakace mata hanci ya ce, "Wannan mai ciwon kai muka samu kenan." Kallonsa ta ita ce, "Me?" Miƙewa ya zagaya bayan kujera, ya sanya hannuwansa ya ɗago rigar ta, ya fara shafa cikin ta, ya ce, "Ina da yaƙinin na yi ajiya a cikin nan naki, babyn uncle, tun ranar da muka tare a gidan nan." Mamaki ne ya cika ta ce, "Ya aka yi ka sani?" Sake faɗa fara'arsa ya ce, "Za ki fara fahimta sai a hankali." Yana faɗin haka ya miƙe ya ce, "Me kike shirya min na Talata gobe? Don yau hutawa zan yi." Sun koyar da kanta ta ce, "Don Allah uncle, ka kawo min su ne hal Allah ji tsoro na rinka jini kaɗai." Shafa cikinta ya ce, "Bakin fara ciwon kai ba, ke ma nan da wani lokaci zaki bani baby kyakkyawa kamar ki." Bata wani bawa zancensa muhimmanci ba, ta ce, "Duk yaron da ya kama da ni kamar kai ɗauko uncle, saboda ni ma kama da kai. Da Anti Zara ta ce lokacin da aka haife ni kowa idan ya ganka cewa yake da kai nake kama, kana ƙarami, gashi har yanzu da kai nake kama lokacin da ka girma, ai na girma." Lakace mata hanci yayi, ya ruko hannunta ta raka shi mota. Ya daɗe yana tsotse mata bakinta tare da shafe mata abubuwan kafin su yi sallama. Tana ɗaga masa hannu har ya fice daga gate ɗin. Sannan ta koma ciki ta kunna kallau ta ci gaba da karatunta. Sai 10 ta tashi ta shiga ɗakin. Lokacin da ya koma gida bai samu Sadiya a falo ba kamar jiya. Murmushi ya shige ɗakin sa ya wanka ya kwanta. Bata zo inda yake ba, shi ma bai neme ta ba. Washe gari ma ba su haɗu ba har ya gama shirin sa ya fita daga makara da ke makara ya a gurguje ya shiga ya ga lafiyar Umaima. Yau ma tana bacci ya tarar da ita. Shafa cikinta ɗin da ta ji yana yi ne ya sa ta ta tashi, suka gaisa, ya bata abinci abin da zai bata ya fice. Ranar yini ta yi kwance tana aikin bacci, ko gyaran gidan sai yamma sosai ta yi shi. Ta kunna turarukan wuta, ta yi wanka, ta shirya cikin wani boil ɗinkin riga da siket. Ta yi kyau sosai. To, abinku da shuwa. Su dama ɗan kwali ba damun su yayi ba. Haka ta yi donut da gashin kanta, ta kwanta a falo tana games da wayarta har aka yi sallah. Ta tashi ta yi ta koma ta ci gaba da kallonta har ta gaji da jiransa. Ta shige ɗakinta zuciyarta cike da tunanin yana can wajen matarsa suna shan soyayyarsu, ya mamanta da ita sosai. Ta kufula, ranta ya ɓaci, kishin gado na shuwa ya motsa. Tana sanya kayan abinci kayan baccinta ta kwanta tana aikin kuka har bacci ya kwashe ta haka. Sai 10 ya shigo gidan zuciyarsa cike da tunanin halin da take a cikin yanzu. Ya nufi ɗakin ta, ya kunna hasken ɗakin, ya je ya buɗe fuskarta. Gabansa ne ya faɗi ganin hawaye duk ya bushe a fuskarta. Miƙewa ya je ya sallami waɗanda suka shigo da akwatunan. Ya shigo ɗakin sa ya wanka ya yi sallar isha, sannan ya nufi ɗakinta. Ya fara ƙoƙarin tashinta, tana jinsa ta yi banza da shi. Wani mugun haushinsa take ji, wai ya tafi bai dawo ba har dare.
Juyi ta yi ya biyo ta, ya fara lalube ta, yana buɗe abun, yana ta buɗe idonta da sauri tare da riƙe hannuwansa, ta kuma fashewa da kuka. Ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba, ya fara magana, "Am, kin ga, ya haƙuri, menene aka yi miki?" Miƙewa ta za ta sauka daga gadon, ya sauri riƙe ta, ya janyo ta, ya haɗa ta da jikinsa, ya ce, "Dan girman Allah ki haƙuri, na san bai wuce ki ce na daɗe ba ko ban dawo ba da wuri ba." Kwacewa ta yi daga jikinsa ta ce, "Eh mana, ai kai ma ka sani, ka tafi ka bar ni, ka je ka yi zaman ka a gurin matarka, ka manta da ni uncle. Ai ba sai ka nuna min ni ba kowa ba ce a gurinka. Ka tashi ka koma gurinta, ka tashi, ni na yafe mata kai, ba na son gani." Yanda ta rufe ido take zuba masifar ne yayi bala'in burge shi, ya zuba wa ɗan ƙaramin bakin ta ido. Ba ta yi aune ba ta ji yana tsotsar sweet lips ɗinta tare da miƙewa ya ɗaga ta tak ya nufi falo da ita, ya dire ta gaban akwatuna, ya sauke ta tare da janye jikinsa daga nata, ya ce, "Allah ya ba da zuciyar, Allah ya yaba zuciyar Hamid, Allah ya ba mu zuciyar Hamid haƙuri. Kin ga abin da Allah ya ba zuciyar Hamid haƙuri. Kin ga abin da yasa ban shigo da wuri ba ko? Wallahi ko inda kike tunani ban je ba tun safe da na fita. Hajiya ce ta kira ta ce na zo na ɗauka miki kayan lefenki da ta haɗa ni da na Sadiya ma cewa ne ta bari sai gobe, kuma anti Zara ta kai mata, ni ba ni ne ba. Tun da suna nan shine fa suka tafi kai mata, ni kuma na ɗauko naki tun da dai sun ce za su kai a yau." Kallon akwatunan take, farare shida, baƙaƙe shida, shi ma tana dubansa, bata san sanda hawaye ya shiga gangaro mata ba. Ya tsuguna gaban akwatunan ya fara budewa yana dubawa, ya juya ya ga tana tsaye inda ya barta, ya janyo hannuwanta yana duba kayan, sun yi kyau sosai, babu harkar karanta a cikin laifin. An kashe kuɗi ba kaɗan ba, shi kansa ya san ba iyakar kuɗin da ya bayar ba ne suka haɗa masa kayan nan, saboda sarƙoƙi ma uku ne manya-manya. Rungume shi tai tana kuka tana faɗin, "Uncle, kayan nan sun yi yawa, ya zan yi da su? Ka rage don Allah, ka raba mana biyu ni da anti Sadiya." Murmushi ya ce an kai mata nata guda guda shida ita ma. Wata abun nan ce ta ɗauki hankalinsa, ya ɗaga ta yana juyawa daga ita, ya shi ma ya miƙe ya fara zare mata ta jikinta, ta kankame shi tana dariya ta ce, "Don Allah ka bari uncle, ka bari gobe na sa maka ita." Bai ƙyale ta ba, sai da ya cire mata ya sa mata wannan ɗin kamar net haka take, sai pan ɗinta shi ma mai kamar zare, gabansa ne kawai a rufe. Ya shafa gurin tare da ɗan dukan gabanta ya ce, "Na san yanzu ya cika lumtsatsu lumtsatsun daɗi ko baby na?" Lumshe idonta ta yi tare da sake rungumo shi ta ce, "Uncle, ka ci abinci mu kwanta mu yi bacci, ni bacci nake ji." Jan ta yi gurin cin abincin, ta zauna tare da haɗa masa abincin ya fara ci. Hankalinsa na kanta, bai iya cin abincin kirki ba saboda wani irin filin ɗinta da ya taso masa. Ɗaga ta yi suka shiga ɗaki, tun a bakin ƙofar ya rungumo ta ya fara matsa bambam ɗinta, yana tura hannuwansa a matse matsin, yana goga mata ɗan siririn gemunsa da sajensa a saman gashinta tare da ɗora hannuwanta saman nipples, hannuwansa saman nipples ɗin hannuwanta saman nipples ɗinsa, yana matsawa hankali yana sauke ajiyar zuciya, numfashi yake fitarwa. Ƙarasawa suka yi saman gado ya kwantar da ita, shi kuma ya shiga toilet ya yi brush saboda yau so yake yi mata tsotsar da bai taɓa yi mata ba. Tana kwanciya ta fara bacci ya fito, saboda yanzu bacci ya fi mata komai sauƙi, da ta kwanta take yin sa. Fara tafiyar tsutsa ya fara yi mata a kafarta, ta yi saurin janyewa tana dariya, shi ma dariyar ya bi santala santalancin cinyoyinta ya rinka shafawa yana matsawa kamar mai yi mata tausa tare da lashe ta da harshensa. Ƙamshin jikinta ne mai tsayawa a rai yana fara fusgarsa zuwa ga haurawa sama. Hannuwansa ya ɗora saitin majalisinta yana ɗan shafawa cike da ƙwarewa yana jan saman gurin. Wata ƙaƙƙarar ajiyar zuciya ta yi tare da ɗora hannuwanta saman box ɗin hannuwanta saman box ɗinta tana matsawa hankali, ta rufe idonta sosai, tana jin wani yam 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 a jikinta saboda magungunan da ta sha ta yi mata overdose. Ya lura yau mutuniyar tasa a mugun matsa take da shi, shi ma kuma a matsayin yake, saboda haka bai wani ja wasan da nisa ba, ya cire fan ɗinta, shi ma ya zare boxers ɗinsa. Bayan ya gama tsotsar gurin ya fara shigarta a hankali, yana jin wani mugun garɗi na fusgarsa. Ƙanƙame shi ta tana kiran sunansa tana kuka saboda tunda take da shi ma bayan lokutan da ya karɓi budurcinta Ba ta taɓa shan wahalar sex da shi kamar yau ɗin nan ba. Duk yadda ta so ta yi masa wayo ya ƙyale ta, yaƙi, har sai da ta ga ta saduda ta ƙyale shi. Zuwa yanzu ta fara sabo da yanayinsa. Inda ya riga da ya ritsa ta, to baya ji baya gani, musamman ma yau da ta yi wa kanta mugun sabo saboda shawarar da ƙawarta ta rinka zuga ta, ta rinka bunka magungunan ƙarin ni'ima bayan natural da Allah ya yi da ita, natural ɗin da Allah ya yi mata. To ta fi sha wahala kuma tana kai. Ai kuwa ranar ta ba da babban labari sosai. Duk yadda ya haukace mata fiye da a koyaushe, da ƙyar Allah ya taimake ta ya saukai ƙyale ta. Suka yi bacci. Da cikin daren ta farka ta ga baccinsa ya nisa, ta zame jikinta daga nasa, ta buɗe ƙofar hankali ta gudu ɗakinta ta kulle, saboda duk yadda ta kai da son ta ga ta faranta wa uncle ɗin nata ya fi ƙarfinta. Ƙaramin aikinsa ne yana farkawa ya ce zai kuma neman ta. Ita a yan kwanakin nan da suka yi tare ma duk ta ji abun ya ma fara fita ranta. Wanka ta yi, ta yi nafila raka'a biyu, tana roƙon Allah ya bata ikon jurewa halittar mijin nata. Sannan ta koma ta kwanta, ta rungumi filo a kirjinta, ta fara baccinta. Da asuba ya tashi ya lalube, ya ji bata kusa da shi. Ya miƙe da sauri, ganin ƙofar sa buɗe ba shi tabbacin guduwa ta yi ɗakinta. Murmushi ya yi, ya je ya yi wanka, sannan ya fito ya kwankwasa mata ɗakin. Sai da ya ji ta ce, "Waye ne?" Sannan ya yi dariya ya ce, "Mijinki ne da kika ji tsoro kika gudu kika bar shi. Ki tashi ki sallah maza." Bata ja zancen da nisa ba ta ce, "To." Sannan ta tashi ta yi alwala, ta yi sallah, ta miƙe ta nufi kicin. Tunda ta san ranar aiki ce, da wuri yake fita, abu mai sauƙi ta girka masa na break, ta jere masa a dining. Sauri take yi ta gama, amma sai da ya ritsa ta kicin ɗin, gabanta ba karamar faɗuwa yayi ba da ta gan shi. Murmushi yayi, ya nufo ta, ƙoƙarin ɓoye tsoron da take, amma fa ta kasa saboda ta jikata ba kaɗan ba jiya a hannunsa. Matsowa ya sakalo ƙugunta yana shafa cikinta a hankali ya ce, "Baby na, ya an tashi lafiya?" A jiyar zuciya ta ita ce, "Ni fa bani da wani ciki fa, uncle." Murmushi ya ce, "Kin tabbata?" Daga masa kai ta ita ce, "Is okay. Me yasa jiya kika gudu kika bar ni?" Idan ta ne yayi rau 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 za ta yi kuka, jin tana jan zuciya ne ya sa shi saurin ɗago ta ce, "Cool my heart. Menene abin kuka?" Fashewa ta yi da kuka ta ce, "Dan Allah uncle, ka rinka tausaya min. Kai baka la'akari ne da rashin sabona, sai ka sa ƙarfin ka yi min yi min. Ni dai Allah na fara gajiya, ba zan iya." Tana magana ne tana matsar kwalla. Numfashi ya fuzar mai zafi, ya sanya hannuwansa ya ƙara matse ta ya ce, "Shikenan, na daina, insha Allah na daina, babyn uncle. Amma ni ma ki rinka yi min uzuri, bayan kaina ba ne, kaddara ta ce hakan. Wallahi babyn uncle, ba zan ki na rinka barin ki kina samun almost one week ba before wani sex din, amma ba zan iya ba." A jiya zuciya ta ta janye jikinta daga nasa, ta fito falo ta zauna. Shi ma fitowa ya yi nufo ɗakin sa, ya yi wanka, ya shirya cikin suit ɗinsa black. Ya yi kyau sosai. Ya fito ya zauna a dining ɗin ya fara break ɗin. Ya gama ya miƙe ya nufi inda take, ya sanya hannuwansa ya ɗago ta. Ga mamakinsa sai ya ga har yanzu kuka take. Hannunsa ya sa ya fara share mata hawaye ya ce, "Ki haƙuri, insha Allah zan baki cikakken hutun da kike da buƙata yanzu, kin ji?" Daga masa kai ta yi, ya miƙe tare da ɗago ta ce, "Mu je ki break. Na ga yau fushin da ake yi da ni ma ya fi na kullum, har an yi fushi da abinci." Haka ya ja ta ta ci abinci, ya kamo ta yi rungume ta tare da fara romance ɗinta. Ta janye a hankali ta koma ta zauna tare da kallon agogo ta ce, "Za ka makara uncle, 8 saura." Sunkuyawa ya yi ya ɗaga rigarta ya kissing ɗin cibiyarta, ya sa harshensa yana lashewa. Janyewa da sauri ta yi tana neman faɗuwa daga kan stool ɗin. Ya yi hanzari riƙe ta yana murmushi tare da shafa kansa ya ce, "Sallama nake da baby na Umaima." A jiyar zuciya ta ita ce, "Ni dai ka bari dan Allah uncle, ba na so, tsoro nake ji." Mikewa ya ɗauki tarkacensa ya dafa kanta ya ce, "Is okay matsoraciya, na fita sai na dawo." A ciki ta ce masa, "A dawo lafiya." Ranar ko rakiya ma bai samu ba. Ta miƙe ta fara gyaran gidan. Bayan ta gama ta kwanta ta fara baccin wahala. Karfe 2:31 ta tashi ta yi sallah, ta yi wanka, sannan ta fara tunanin abin da za ta yi musu. Daidai lokacin ta ji tsayawar motarsa, gabanta ba ƙaramin faɗuwa ya yi ba. Ta leka sai ta ga Anti Jamila ce. Da mugun gudu ta fito a kankame kankame Anti Jamila ta yi tana dariya ta ce, "Amma anti, na ji daɗin zuwanki. Dama yau nake tunanin cewa uncle ya kai ni gobe bakin." Gobe bakinta ta yi ta ce, "Kin ci gidanku da ya kawo ki. Yaushe ma kika tare da har zaki ce wai zaki fara yawo? To ki kiyaye ni, kin san dai halin mijinki fiye da ni, tunda shine ya raine ki. Kin sani sarai baya son yawo, baya son yawo, amma Amma ai ya iya tara min gajiya ya fice bar ni. Murmushi Anti Jamila ta yi, ta kama hannunta suka shiga ciki, ta zaunar da ita ta ce, "Me kike girkawa? Me kika girkawa angon naki ne yau? Bai je ya gaishe ni ba saboda ya raina ni ko?" Idanuwanta ne ciko da kwalla, ta yi saurin mikewa ta shiga kicin ta fara juya stew ɗinta da ludayin roba tana hawaye. Ajiye ludayin ta yi, ta koma gefe ta tsaya tana ƙoƙarin saita natsuwarta. Allah ya sani ba ta son barbaɗa sirrin mijinta, amma kuma tana buƙatar shawara saboda Hamid ya wuce saninta. Ta yi bakin ƙoƙarinta ta kalli ta daure ma buƙatar Hamid, amma Hamid nema yake kai ta ga kiyama. Da wannan tunanin ta ji an rungumo ta, da sauri ta ɗaga kanta saboda ƙamshin turarensa da kyancinta. Ba ƙaramin faɗuwa gabanta yake ba saboda ta san dawowarsa a daidai wannan lokaci ba alkhairi ba ce a gurinta. Ile kuwa kama hannunta ya ɗora saman manhod ɗinsa, yana lumshe ido, ya saki numfashi mai sauti ya ce cikin siri voice ɗinsa, "Babyn uncle, na kasa aikin koma a office, mara ta wayo sai ciwo take, ki taimake ni please kaɗan." Ai da sauri ta janye jikinta daga nasa, bata san sanda ta ƙara wa kukanta sauti ba. Ta ce, "Amma Abdulhamid, kai wani irin mutum ne? Kana ganin antina gidan nan yanzu, kai ba za ka ji kunyar mu mu shige ɗaki ni da kai tana falo ba? Haba dan Allah, kada abin kunyar yi mana yawa man." Hannu ya ɗora mata a bakinta, jikinsa sai rawa yake, ya ce, "Saboda na nemi bi haƙƙina gurin matata shine abin kunyar, Umaima? Mata nawa na tsallake a titi na taho gurinki? Ko don kawai kin ga ina tausaya miki shine zaki wani faɗa min duk abin da ya zo bakinki? Me yasa ba kya tausayi na, Umaima? Kina da abin da zaki bani amma ki rinka ƙoƙarin hana ni. Me yasa, Umaima? Me yasa? Please ki tausaya ma mijinki." Zamewa ya zauna dirshan akan tiles ɗin kicin ɗin tare da riƙe kafafuwanta. Jikinsa sai wani irin bari yake yi. Da sauri ta janye kafafuwanta, ta ɗiba da gudu ta koma falo, ta kankame Anti Jamila tana wani irin kuka mai tsima zuciya. Da sauri Jamila ta kankame kanwata ta tana cewa, "Subhanallahi Umaima, menene hakan? Me ya haɗa ki da Hamid ɗin?" Kafin ta bata amsa ya shigo falon a wani irin gigitacce, a gigice ya nufo su yana riƙe ciki. Cikin tashin hankali Jamila ta ce, "Na shiga uku na ni Jamila, me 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 haka ɗin? Me kika yi masa, Umaima?" Kafin ta ida haɗa leɓenta ya sanya hannuwansa da sauri zai tafke Umaima. Ta sake shigewa jikin antinta ta tana ƙara kukanta sautin. Ta ce, "Don Allah, don girman Allah, kada ki bari ya raba ni da ke, wallahi kashe ne yake shirin yi. Na shiga uku na anti, me yasa kuka aura min shi baya kusa?" Kafin ta ƙarasa ya sa ƙarfinsa gaba ɗaya ya ɓamɓare Umaima daga jikin Anti Jamila. Tana kuka, tana ihu, tana kiran suna Anti Jamila, amma ya ƙi sakinta. Idon Jamila ne ya sauka saitin penis ɗinsa. Ta muɗinsa ta ga yadda ta miƙe a cikin wandonsa, figigitai ta miƙe daidai lokacin da ya shiga ɗakinsa da Umaima. Ya datse ƙofar ya jefa ta saman gado. Cikin tashin hankali ta miƙe ta sauka daga gadon ta durƙusha ƙasa ta ce, "Dan daraja da Allah yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka taimake ni ka ƙyale ni, wallahi mara ta ciwo take uncle tun shekaran." Sunkuyawa ya a gabanta ya damƙo hannunta, har yanzu jikinsa tsuma yake, yana wani irin karkarwa, idansa na zubar da hawaye ya ce, "Da zan iya ƙyale ki Umaima, da ban baro gurin aiki na na dawo gida ba. Please ki taimake ni don girman Allah, wallahi akwai matsala Umai." Muryarsa ce take wani irin harɗewa. Cikin firgici da tashin hankali ya tafko ya kankame ta kirjinsa yana wani irin kuka mai ban tausayi, yana kiran sunanta yana cewa, "Allah, in dai kaddara ta ita ma Umaima ba za ta iya ɗaukar lalura ta ba, Allah kada ka kai ni gobe, Allah ka karɓi rayuwata na huta da wannan wahalar. Allah ka sani ba na son auren mata da yawa." Sai numfashinsa ya harɗe ya fara wata irin jijjiga ta tashi hankali. Ta ɗago da sauri ta riƙe shi da sauri sauri tana kukan da ta daɗe ba ta yi irinsa ba, tana kiran uncle, "Kada ka ce zaka mutu don Allah, ban sanya zan yi na iya jurewa ba uncle, na gaji, ba zan iya ba, wallahi ba zan saba da wahala uncle, ka fahim." Tana ta yin inanta. Kuka take sosai kamar ranta zai fita, haka tana ji tana gani babu yadda za ta yi. Ya ɗauke ta ya sake mayar da ita saman bed ɗin tare da fara romance nata, yana raba ta da komai na jikinta, yana jin kukan nata har cikin ƙahon zuciyarsa. A haka ya turmushe ta ya fara having sex da ita. Tana kuka tana ture shi tare da yi masa magiya saboda ita dai har yanzu bata san me daɗin sex ba, sai wahalarsa kawai take ɗanɗana.
Tun Umaima na iya gane abin da yake faruwa tsakaninta da uncle ɗin nata, har ta daina fahimtar komai, sai farkawa ta yi ta ganta a gadon asibiti. A hankali ta rinka buɗe idanta har ta sauke shakan Anti Jamila da ke zaune a gefenta, ta zabga uban tagumi. A jiya zuciyarta ne ya dawo da Anti Jamila daga duniyar tunanin tsaka mai wuyar da kanwata ta riski kanta a ciki. Ta yi saurin miƙewa ta ƙarasa gaban gadon ta ce, "Sannu Umaima, ya jikin naki? Allah na gode maka da ka fara ba ma uwata lafiya." Ita dai Umaima kallonta kawai take yi da mamakin abin da ya kawo su asibitin. Kama hannunta Anti Jamila ta ce, "Yanzu ina ne yake miki ciwo?" A jiya zuciya ta yi tare da kaɗa mata kai ta yi murmushi ta ce, "Alhamdulillah, haka nake son ji. Yanzu Hamid ya tafi gida ɗauko miki kayanki, tunda kin farka ma bari na kira shi kawai ya zo ku tafi gidanku." Kallon Anti Jamila ta yi da sauri ta ce, "Anti, me ya same ni ne?" Kawar da kai ta yi ta ce, "Babu komai Umaima, kawai dan ciwon mara ne jiya bayan mijinki ya zo ya ɗauke ki a jikina. Ya shiga da ke ɗaki, sai kunya ta kama ni, na ga ba zan iya zama ba, na tafi gida. Bayan kamar awa ɗaya da tafiya ta sai kiransa ya shigo wayata. A haukace yana faɗa min wai ya kashe ki, dama sai kika ce ba sai da kika ce ba kya so ya kasa control ɗin kansa. Da ƙyar na bashi haƙuri na ce ya kawo ki asibiti, ni ma gani nan shine fa ya kawo ki asibitin nan." Ajiyar zuciya ta yi ta kawar da kai, mara tana yi mata ciwo har yanzu. Cije leɓenta ta yi ta ce, "Wayyo mara ta ciwo anti." Dafe mata cikin ta yi da sauri ta ce, "Sannu Umaima, kin san ƙaramin ciki sai a hankali. Bare ke da kika haɗu da irin wannan mijin." Sai da cikin nata ya lafa da ciwo sannan ta kalli Anti Jamila tana hawaye ta ce, "Ciki fa kika ce anti, na shiga uku na ne kam, da wanne zan je? Wai yaushe ma na tare, ko sati 2 ban yi ba a ce min wani ciki." Ji ta a roƙo hannunta ta ɗago ta kalle shi, sai ta ji wani mugun tsoronsa yana ratsa zuciyarta. Ta ji ta yi ƙoƙarin janye hannuwanta amma ya ƙi sakar mata. Ya yi mata murmushi ya ce, "Sorry baby uncle, ba da niyya ne muke hakan ba, ke ce kika ja da kika yi min gardama." Ita dai bata iya ce masa komai ba saboda tsabagen tsoronsa da take ji sosai. Sun kuyawa ya buɗe rigarta ya yi kissing ɗin cibiyarta ya ɗago ya ce, "Dama na ce mun samu ƙaruwa, kin ce min a'a, to yanzu ƴar manuniya ta nuna ciki ya tabbata kwana 12." Shiru ta kuma yi masa saboda ita ko magana ma tsoron yi masa take ji yanzu. Ya ce daga zaran sun yi magana yanzu ya ce zai tumurmushe ta. Zama ya kusa da ita ya ce, "Wai ni kurma kika zama ne da ba za ki min magana ba sai kallo kawai?" Yana magana ne yana riƙo hannunta, janyewa ta yi ta sa masa kuka. Daidai lokacin Anti Jamila ta dawo ɗakin. Ya miƙe a sanye ya kalli Anti Jamila ya ce, "Tunda ta farka za mu iya tafiya ko?" Kallonsa ta yi da yanayin jin zafi ta ce, "Eh, ni daga nan gida zan wuce, sai ka je kai jinyar matarka." Murmushi ya yi tare da juya ya fice. Ya lura tun da abun nan ya faru take jin zafinsa, wai ita mai yar uwa. Fita ya nemi likitan ya zo ya duba ta, ya rubuta mata wasu magunguna, ya ba su sallama ya kamo ta domin ta miƙe su tafi, amma sai ta ji kafarta ta riƙe. Da ƙyar take jan kafar tana hawaye har ta isa mota. Ya buɗe mata ta shiga, ita ma Jamila ta shiga, ya ja suka tafi gida. Tunda suka taho babu wanda ya ce da wani kala tsakaninsu, kowa da tunanin da yake. Sai da suka biya ta Sultana Road ɗin, ya ajiye Jamila a gidansu, sannan ya yi ribas da sauri ya bar gidan, saboda ya san idan ya sake Hajiya ta gansu ya kaɗe, don za ta iya hana shi tafiya da Umaima. Gashi jiya ya je gidan Sadiya ya tarar bata nan, ya kira ta a waya bata ɗaga ba. Ƙarshe ya tura mata text ta yo masa reply da cewa ta tafi Abuja taron NGOs ɗin da take aiki. Ransa ba ƙaramin ɓaci ya da lamarin ba, wato kullum lamarin Sadiya ƙara taɓarɓarewa yake yi kenan. Dole zai yi maganinta a sabon salo tunda shi babu saki a ransa. Da wannan tunanin ne suka isa gida. Ya yi hon, gateman ɗin gidan ya buɗe masa, ya shiga ya fakin, ya buɗe ya fito tare da buɗewa Umaima, ya ɗaga ta tak ya nufi cikin gidan da ita. Ya dire ta saman kujera ya koma ya rufo motarsa, ya dawo ya zauna kusa da ita, ya ɗora hannuwansa saman cikinta ya ce, "Na san baby na yana jin yunwa sosai ko?" Ya faɗa da sigar tambaya. Bata ba shi amsa ba, sai ma kawar da kai da ta yi murmushi ya ce, "Wai ni ya zan yi ne? Laifina ne? Laifina ya yi yawa, kowa fushi yake da ni." Sake kawar da kai ta yi, ya sake shigewa jikinta ya ce, "Wallahi Allah ko ki saki ranki mu koma normal, ko na kulle gidan nan daga ni sai ke na ta baki Ina karɓa. Ko ba kya son? Da gangan zan rinka yi miki. Ai da sauri ta ɗago idanta da ke cike da hawaye, bakinta na rawa, ta ce, "Ka rufa min asiri uncle, na tuba, ba zan sake ba wallahi." Murmushi ya ce, "Idan kika sake fa?" Kuka ta saka masa ta ce, "Ba zan ma sake din ba wallahi, na tuba." Mikewa ya cire rigar sai ce, "Shikenan, na yadda, amma idan kika sake kin san hukunci na." Yana faɗin haka ya nufo kicin ya ɗauko mata fresh milk da snacks, ya dawo ya zauna a ƙasa ya janyo ta jikinsa ya rinka bata tana ci a wahale saboda ba ta sha'awar komai sama da ta kwanta ta bacci. Sai da ya ga tana ɗauke kai tana yatsa fuska sannan ya ƙyale ta ta kwanta a cinyarsa. Bacci mai nauyi ya ɗauke ta, bai tashe ta ba, shi ma ya ja filo ya kwanta ya fara baccin har sai yamma likis sannan ta tashi ta nufi ɗakinta ta yi wanka ta yi sallar la'asar ta kwanta. Shigowa ya yi ya canza kayansa ya matso gadon ya kissing ɗin lips ɗinta ya ce, "Lokaci ya tafi sosai, zan tafi gidan antinki sai zuwa safiya insha Allah. Ki kula min da kanki da baby na, ki bacci cikin aminci, my heart." Yana faɗin haka ya juya ya zura harshensa cikin bakinta ya lumshe idonta, ta lumshe idonta tare da ture shi tana janye numfashi da ƙyar ta ce, "Don Allah ka je, sai da safen." Murmushi ya juya ya fice daga gidan ya shiga motarsa. Unguwar da ke layo ne har ta yi shiru baka jin komai sai haushin karnuka da sauransu. Yana zuwa ya fakin ya shiga gidan da sallamarsa, babu kowa a falo, duk ya yi ƙura. Murmushin takaici ya buɗe ɗakinsa ya shiga yana tunanin ko yaushe yaushe ne Sadiya za ta canza ta zama natsatsiyar mace da ta san darajar kanta da gidanta. Yau ma sai da ya gyara ɗakinsa ya wanke batirin ɗin sannan ya kwanta, zuciyarsa cike da tunanin bebin uncle, musamman ma da ya san ba cikakkiyar lafiya ce da ita ba. Wayar sai ya ɗauka ya kira layin ta, har ta yi ringing ta gama tana gani ba ta ɗaga ba. Sai da kiran ya ƙara shigowa a karo na uku sannan ta ɗaga ta ce, "Hello uncle." A jiyan zuciya ya ce, "Ki haƙuri na tashe ki ko?" Ba ta yi magana ba sai kawai da ta ce sake cewa, "Ya jikin naki, ya baby na?" "Da sauƙi," ta faɗa a gajarce. Kafin ya kuma magana ta kashe wayar gaba ɗaya saboda ba ta son yawan magana. Hakan ba ƙaramin taɓa masa zuciya ya yi ba. Ya sake kiran wayar ya ji ta a kashe gaba ɗaya. Ya yi ƙofa ya ajiye tare da jan bargo. Yarinya ya ga alaman ita ma ta ƙaƙaro wulakanci, sai ya saita mata zama za su daidaita. Da wannan tunanin bacci ya ɗauke shi, bai samu ganin Sadiya ba sai da safe da ya shirya zai fita, ita ma ta fito za ta fita. Har ya fita ya ga ba zai iya jurewa ba, ya koma ya dube ta tana yi masa wani kallon wulakanci, ya murmushi ya ce, "Ban hana ki fita ba, amma ki sani fitar ki ita ce warwarewar igiyoyin aure na da ke kanki. Na fahimci kullum abun naki ƙara sutura ƙara tatura yake Sadiya, saboda haka zaɓi ya rage naki, ko gantali a titi da sunan aiki ko zaman bautar aure." Yana faɗa mata hakan ya juya ya fice bata sake da baki. Bata taɓa tunanin haka daga gare shi ba. Sai da ta ji tashin motarsa sannan ta fito harabar gidan a fusace tana doka masa kira, amma ko tsayawa bai yi ba ya fice kai tsaye gurin aikinsa ya wuce, saboda tun da yake bai taɓa jin zafin abin da Umaima ta yi masa ba irin jiya. Shi yasa ya ce ba zai je wurin ta ba. To, masaurare, ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Shi a ajawalinsa babu maganan aure. To, wata kalmar Bahaushe ya ce jadawali, cakwalkwali ko? To babu maganan sakin mata. Sannan kuma uwa uba gashi yanzu ya zo ya rataya mata sunan wani labari wai sha bakin aurenki. In kika fita a bakin aurenki. To, za ta motsar ba za ta motsa ba, Allah masani. Ku dai ku kasance da ni a littafi na gaba na 12 don jin yadda za ta kasance, wanda insha Allahu tare suke da wannan ɗin.